Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake shigowa a nan Gaskiya Plus akan shirin nan namu na zamantakewan aure, wacce ni taku Hajiya Rahma Umar Sanda ke gabatarwa a kowace ranar Litinin na ƙarfe 8 na dare agogon Ghana, ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya. Jama'a, na fata za ku ɗan gafarce mu saboda yau mun ɗan shigo a makare, insha Allah ba za a sake maimaitawa ba. Zan ɗan je hutun rabin lokaci, in na dawo za ku ga bako da ke cikin gida da kuma maudu'in da muka ɗauko.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
To jama'a, barkanmu da sake shigowa cikin wannan gida mai tarin albarka. Maudu'un da muka ɗauko shine hidima ga iyayen miji. Hidima ga iyayen miji. Tare da ni cikin gida akwai bako kuma ba bako ba, ko da yake ya ɗan yi tafiya ya je ya dawo, so mun ce mai bako a yanzu. Muna tare da Sheikh Abdulrauf Idris Fafana, wanda CEO ne na Golden Voice of Islam. Muna maka barka da zuwa, Sheikh.
Ina ansawa.
Sheikh, ban ga tsaraba na ba kafin mu fara program.
Kin ga, insha Zan kawo shi insha Allah.
To shikenan. Sheikh, yau ina ji da kaina ni amarya ce. An ƙare buki, an yi hidima. Gani na an zo da ni gabanka. Za ka yi min nasiha akan sarakuwa. Da farko muna son mu sani, in an ce sarakuwa, wace ce ita? Ko su waye surkan ne?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wa alfu salam al-atamman al-akmalan. Wa ala sayyidi wa habibi wa nuru aqli wa basari Muhammad ibn Abdullah. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bayan mun ba da godiya ga Ubangijin Allah madaukakin sarki, muna na da tsira da amincin Allah zuwa ga manzon gaske, shine Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, wanda sabida shi Allah ya fidda mu duhun bata ya kawo mu a cikin addini.
sallallahu alaihi wasallam.
Ba shakka manzo Allah ya isar da saƙon addini.
Na'am.
Ya mayar da amana, ya yi ma al'umma duka nasiha. Nasihan da kika ce an kawo amarya, menene nasihan da da yi? Manzon Allah ya yi waɗannan nasihohin duka.
Na'am.
Kannin manzon Allah, rafanan manzon Allah, sahabban manzon Allah, matattakin manzon Allah sun yi irin waɗannan nasihohi fil azali. Taka nasiha ne wanda take nanata kanta dare da rana, wanda ake kowane lokaci ana yi ma amarya wannan nasiha.
Na'am.
Wanda yake ina da zance cewa ya kamata kuma namiji kuma a samu Wani counseling da ake ma namijin shi kuma. Na'am. Domin ko lokaci mace ake yi ma nasiha, ya kamaci kuma a samu namijin kuma ana mai nasiha. Amma to ga amarya an kawo ta.
Na'am.
Wace ce sarkuwa? Sarkuwa ita ce uwan mijinta. Duk inda aka ce sarkuwa duka duniya ana nufi da uwan miji. Uwan miji.
Ita ce sarakuwa.
Ake kiran sarkuwa. Turawa suna da ababai da yawan da suka kira, sai su ce mother in law. Mother in law.
Na'am.
Ma'ana she's a mother to her. Umma ne gare ta. In law. Ma'ana a bisa kan doka ko a shari'ance.
Na'am, na'am.
Brother in law, father in law, sister in law. Na'am. Amma ni ban taba jin an ce wife in law ba. Kenan wife nan itan karan kanta ne law nan.
Okay.
Husband nan shi karan kanshi ne law nan.
Na'am.
Okay. Ta kan aka ce sarkuwa ana nufi da uwan miji.
Ko suruki.
Suruki.
Na'am.
Sarkuwa. Shine mahaifi ko wanda ke sai matsayin mahaifi.
Na'am.
Ko mahaifiya ko wanda take sai matsayin mahaifiya. Su waɗanga duka ana kiransu surkunni.
Na'am, na'am.
Ta haka nasihan da ake yin game da me da ce ma itan da za ta shiga, wace ce sarkuwanta? Sarkuwanta ita ne uwan mijinta, tana kallonta kamar uwanta ne.
Na'am.
Shi daidai akwai wasu ababen da yake kan bambanta.
Na'am.
In ya kai wurin musamman kamar raba gado, in ya kai wurin hidima, in ya kai wurin hakkoki, in ya kai wurin menene, akwai bambanci tsakanin yaya hakkinta yake a wurin mijinta da wurin sarkuwanta.
Na'am. Na'am. So da yawa za mu ji yayannin angwanai da waɗansu 'yan uwa dai na nesa, su ma suna clarify kansu a matsayin su ma surukannai ne.
Na'am.
Za ki ga za a ce, "Ke baki san ni sarakuwanki ba, zo ki tsuguna nan ga ki gaishe ni." Watakila wata kanuwan mahaifiya ko kuma cikin dangi, cousins da dai sauransu. To su kuma ire-iren wannan suna cikin dindindin surukannai?
Eh, ana kiransu surukannai kamar yadda mu muke kiran.
Na'am.
Amma asalin abin a shari'ance su ba surukannai ba ne.
Na'am, na'am, na'am.
Sai ka gan wata, musamman kamar, sai ka gan wata awui.
Na'am.
Ta fito wani wuri. Watan ma za ka sami zaman dangi ne ko zamantakewa ne tsakanin uwar mijin nan da ita.
Na'am.
Amma shi ta ce ita kuma ta zama sarkuwa.
Na'am, haka.
Za ka samu watan ma maybe wani family ne daga nisa.
Haka.
Sai ta ce ita kuma ta zama sarkuwa.
Na'am.
Watan ma za ka same ta, za ka same shi maybe yayan cousins ne suke. Maybe close cousins ko far away cousins.
Na'am.
Shi kuma ya zama suruki, ya zama brother in law. Wannan duka ababai ne da mu muka doke shi muka aza nan a Africa.
Na'am.
Musamman cikin gargajiyancinmu.
A adalci.
A adance, ba addinance ba. Al'adu ne muka doko ta, shi ya so ya galaba.
Na'am.
Ma'ana al'ada ne ake kokar al'ada ya samu galaba bisa kan me addini.
Na'am.
Wannan kuma ba haka nan ba ne, ba daidai ba ne. Sai ka an kira ta, je ka ki zo ki sunguna, ba ki san kamar ni sarkuwanki ba ne.
Sosai.
Zo ka yi mini kaza, ba ka san kamar ni ne yayan mijinka, ba ka san kamar mijinka na girme mijinki. Mijinki na girme shi.
Na'am.
Ni ne yayan shi.
Haka.
Sai tana mamaki yayan shi kuma mijin nan ya gaya mata kaman mu fudu aka haife, mu biyar aka haife.
Haka. Na'am.
Kuma ta san yayanin mijin, ta san sister mijin, ta san to wanga fa. Ya ce, ina gaya miki baban shi da kakan shi, ba baba ma ba, kakan shi da kakana sun fito zaure guda, ba ma yare ma guda ma ba, sun fito zaure guda.
Haka.
Isa mu yayanni ne, haka nan muka tashi. Na'am, wannan zumunci ne. Amma in ya kai to the extent da shiga cikin lamarin aure wanda ya zama hukuncin Allah, akwai wasu dokokin da aka aje, ba daidai ba ne. Ya kamata a ba da birki, a ba da me stop, a ba da full stop irin waɗannan ababai. Waɗannan ababai ba addini ba ne, gargajiyanci ne. Har ya zo ya kai ka ji ina samun labari wanda yake ya faru shi na mai ko wasa ne. Sadda daga baya, magana ga ya kai kamar shekara 2, sadda daga baya mai shin da kanta, ita da kanta take gaya mini. Domin ta ganni wannan ranar da ake cin kesin nan, na shigo dai na dan fita, shi muka gamu cikin wani lamari, wani bukata ne hakan ga.
Na'am.
Take gaya mini, "Malam, ka gane?" Na ce, "Ban gane." Ta ce, "Ai ni ne rana kaza kaza da muka ciki har karshe dai aure na ya rabu."
Na'am.
Akan yani yayan miji, ba yayan shi one mother one father ba.
Na'am.
Yayan miji, yani in dai ma yayan shi one mother one father ma a addinance ma babu shi, balle ma a ce wai cousins ne.
Wai zumunci na tsakanin su, baban wani ya riƙa baban mijinta. Baban shi ya taba riƙa baban mijin, suna gida guda. Shi ya nemi ta wanke mai kaya har ta share mai kicin, shi ba ta yi ba. Shi kenan sha biya zama abin damuwa. Daga damuwan ya kai har shi kuma mijin ya tashi ya yi damuwa har ya kai rabuwan aure. Ya ce da ki zo ki raba tsakanin mu, za ki zo ki raba dangi, za ki zo ki raba. Dole ne ta je ta yi mai wannan wanki, dole ne ta shiga ta share mai kicin, har abin ya zama ana ƙoƙarin gaya mai wannan ba addini ba ne. Shi ma yana ce, eh, amma to to ko ba addini ba ne, amma dai ai zumunci ne. Ba addini ya yi zancen zumunci ba.
Yana ta ƙoƙarin gyarawa.
Kaga yana ƙoƙarin gyarawa, yana ƙoƙarin daga cikin wauta, wannan wauta har aure ya rabu.
Subhanallah.
Kaga wannan ake kiran kare ne ya kashe ragon layya.
Inna lillahi wa inna
Eh, kare ne ya kashe ragon layya. Ta kaka za a yi wannan?
Sam.
Yayan ma uwa guda uba guda, ciki guda suka kwanta suka fito. A addinance babu anya ta je ta yi mai, ta shiga ɗakin shi ko ta karso kayan shi wuda ta wanke, ko ta shiga ɗakin shi da ta share mai ɗaki, kamar yadda yake faruwa a cikin zangonnin mu muna gani. Wannan duka ba addini ba ne. Ka gan yayan miji ko kani, wani lokaci ma yaya ma yana da dan sauƙi sauƙi, kanin miji yana control matan nan kamar shi ya auro ta ya kawo. Wannan haramu ne a cikin addinin Annabi Muhammad. Gargajiyanci ne, dole ne a fidda shi. Bari in aje wannan tukunan.
Ka sauko kenan.
Gargajiyanci ne, dole ne a fidda shi a cikin addini. Ba a karɓan irin waɗanga ababai. Ta kaka kai wani irin namiji ne za ka yadda wai, ya sunan shi, kaninka ko yayanka yana control matanka ta wasu Hanyoyi, ta wasu bangarori, ya sa ta dafuwa, so ki dafa mini kaza, yi mini kaza, yi mini kaza.
Mulkinta.
Daga ina ka fito da wannan? Wannan ba addini ba ne. You are my brother in law, that's all. That is the limit. Limitin duka duka ne. You are my brother in law, I respect you as brother in law, that's all. But ban yayi maka, na baka girman ka as brother in law. Domin wannan yana kara zumunci tsakanin ni da mijina ne. The benefit is coming to me. Yana kara na respecting ka, na baka girman ka, na yi maka alkhairi, yani taka Wani ɗaukaka ne tsakanin ni da mijina, amma ba compulsory, ba wajibi ba, ba dole ba.
Wani ɗaukaka ne.
Wannan dole ne mu komo da hankali.
To, Allah ya sa mu gane.
Amin, amin.
Sheikh, har yanzu muna kan, muna son sani wani irin hakkoki ne ke kan mata na sarakuwanta ko kuma ke kan miji na surukannan shi.
Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abin da ake kiran sarkuwa ko surki daga ɓangaren mace ko namiji. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi wani magana. Kagan duk lokacin da mace ta yi aure, biyayya ake neman ta yi ma mijinta. Ya ce biyayyan mijinta shine abin da zai buɗe mata kofan aljanna. Daga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi ya ce idza sallat almar'a khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha, qila laha idkhuli aljanna min ayyi abwabil janna shi'ti. Wannan hadisi ne ingantacce. Annabi ya ce idan mace ta yi sallolinta guda biyar nan duka baki ɗaya, ma'ana ba ta yi wasa da salawati khamsa kan lokacin shi ba, wa samat shahraha, she ta yi ƙoƙari ba wan Ramadani na dai zo, she ta yi azumin cap wanda aka bita ta biya bashi, wa hafizat farjaha, ta kiyaye mutuncinta, ba ta fita bayan mijinta ba, wani namiji bai taba santa da mace ba, shine mijinta, wa ata'at zawjaha, wannan shine na fudu, ta yi ma mijinta biyayya. Annabi ya ce ranan da za ta bar duniya, qila laha, za a ce mata idkhuli, ki shiga aljanna daga kofofin aljanna duk wanda kika gan dama. Hadisi ya kara tabbata, annabi ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ghairi llahi la amartu al mar'a an tasjuda li zawjiha. Sai ce annabi ya ce da ni manzon Allah, Allah dai bani wani iko, Allah dai bani horo kaman in command wani ya yi ma wani sujjada banda Allah, da na hori mace ta yi ma mijinta sujjada. Mijinta aka ce ta yi ma mijinta sujjada. Amma ka ji magana, ke ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse da ubangijin Allah da ran manzon Allah yake hannun shi, babu wata mace da da ta yi hakkin mijinta, Hakkoki, dokokin mijinta, za ta bi wannan dokokin cap baki daya. Da ma mijin dai tambaye ta kanta da kanta, ta kawo ta ba kanta, ta ba mijinta kanshi, shi Ubangijin Allah ya bude mata kofan aljanna, ya bata aljanna. Tayyib, amma nan zaka gan kaman ba kira sunan kowa ba ce miji.
Miji, haka.
Hakki ne akan mijinta, ba ta da kowa, bai da hakki a kanta.
Shi miji.
La uwan, la uban, kowa bai da hakki a karkashin Musulunci. Ba gargajiyanci ba fa, ba maganan gargajiyanci ba, ba maganan al'ada ba, maganan addini. It's not compulsory, ba wajibi ba ne. Wannan shine maganan addinin Musulunci, ba wajibi ba ne. Uwar mijin bai da kowane hakki a kai, a kanta, ba ta da kowane hakki a kanta. Wai ta zo ta diba mata ruwa, wai ta zo ta dafa mata abinci, wai ta zo ta aza mata shinkafa, wai ta je mata kasuwa, wai ta yi kaza, ba ta da wannan iko a kanta, ba ta da wannan hakki. Shi daidai bil ihsan. In dai ma da ta yi, za ta yi ni bil ma'ruf ko bil ihsan, saboda ihsani, saboda kyautatawa za ta yi wannan aiki ma sarkuwa ko surki. Haka kuma shi kuma namijin, baban matan shi, uwan matan shi, ba su da hakki a kai. Sadaki kuka neme gare shi, ya bayar sadaki, ya kare. Iyakan abin da ke kai tsakanin ku da shi shine ya ba ku girma, ya jingina muku, ya respecting ku cewa kun ba shi mata. Haka ku kuma ku ba shi girma cewa kun doki 'yar ku mace kun ba shi yana rike da amana. Domin ba easy bane ka doki rago ko shanu ka ba mutum riko amana. Kullum ka tashi, baka wuce kwana 2 shi ka calling shi, to ya wurin dai, ya shanu, ina san dai yana cikin girma kadan kadan, kana tambaya. To haka nan ne, kamar yadda kuka doki 'yar ku mace kuka ba shi riko, to haka nan ne ya kamaci ku respecting shi, ku ba shi girma. In dai ba miji ya yi kokari sallah ya kai ni, shi su yi ma matan shi wani abu, shi ce to ga wani atamfa, wannan atamfan na son ki kai ma manki, ga wani shinkafa kutuku buhu guda, ga mai, ga kaza, kai ma uwanki, ga wani shadda riga, kai ma ubanki, ga kaza, kai ma ubanki. Kaninki wani aiki yake yin mani? Wallahi yana dai, okay, ina da wani aikin da na bude wani shop, kawo kaninki zo. Dukkan wannan ihsani ne, ba wajibi ban akai shi ba.
Kyautatawa.
Me yasa yake yi haka? Yana yi ne saboda zumunci da dadin zama ya zama, amma ba haƙƙi bane, ba wajibi bane, ba haƙƙi bane a Musulunci ba. Kamar yadda aka mai da shi kamar wajibi, dole ne da ya auri mace ya kamaci, ko kuwa da mace ta shigo shi ka gan an riga an sa ta, ta tashi waye gari. Wannan magana ina magana out of experience ne. Za ka samu wani anguwa, sai ka gan yariya ta tashi za ta yi, musamman inda ana cikin gidan dangi ne, family house. Ku yi mini gafara maganan da nake yi ba. Duniya duka su yi mini gafara, ina magana ne akan al'adunmu na Ghana. Na san 'yan Najeriya kuma duniya duka ana kallon mu. Ina magana kan al'adunmu na Ghana. Ghana kuma al'adunmu na cikin wasu yare da wasu kabilu.
Kabilu, na'am.
Za ka samu in je cikin family house ne, in ta tashi da safe ya kamace ta share the whole compound.
Haka.
In ta share the whole compound, ta shiga dakin wan ta share, ta wanke kayan awuyin ga. Kaga ina ce awuyi, kulawan mu nake. Awuyi kaza, awuyi bera balo, awuyi na cana kaza, na canan ga, awuyin ga. Sai ka gan ya zo ya, sai ka ganta ta fita kamanninta.
Sheikh, yi hankuri, menene awe?
Awuyi kaman babaniya.
Oh, ana ce ma sarakuwa babaniya. Okay.
Mu ba ce babaniya suke kiran awuyi. Awuyi nan kaman kanuwan mijinka ko yayan mijinka.
Oh, okay, okay.
Yayan mijinta.
Na'am, na'am.
So tari su ne suka fi damuwa. So tari cikin aurayyan mu, ku yi min gafara, magana nake ga kowa ya sani. Duk wanda ke cikin wanga situation ya sani. So tari yayan miji ko kanuwan miji mata suke kan ka fitina sosai da damuwa a cikin aurayya.
Na'am.
Sai ka gan suna kallon ta kaman she's a slave, kaman ta zama slave. Umma kin ganta? Umma kin koma kin ganta?
Na'am.
Ai inda diyan mu ya gina, balle ma in an yi auren an gina, ya gina yana can East Legon ko yana Kasoa ko yana Amasaman, ya gina wani three bedroom apartment shi. Na rantse da Allah, ranan da da ta zo wuri, ta zo ta iske shi da matan shi suna nan suna wanki.
Maybe tana cikin kitchen, shi ma yana cikin kitchen, yana taimaka mata, ana yin wani abu. Ya kare, ya zama magana, ya zama bala'i.
Ta Na'am.
Ta zo wurin yayanta ne. Shi gan ta fara wani suwaki suwaki, tana shiga tana fita, a maida yayanmu fa, a maida shi kaman raga, a maida yayanmu kaman raga. Wallahi yaya ma abin na bani mamaki, wallahi yaya ya zama wani abu daban. Da ta zo gida, first thing ta gaya da ummansu.
Haka.
Wallahi umma, ki bar mu tashi mu saya, wallahi yariyan ga ni from day one da yayan mu ya aure ta, na san wallahi yariyan ga ba mu yariyan kirki ba ne. Sai umman ta ce, "Me ya faru?" "Wallahi yaya, yau da na je gidansu, wallahi Allah ba brother na bani tausayi, ya bani tausayi."
Don yana wanki.
Shi ke riƙe da yaro, har ya goya yaro bayan shi ma ne. Na zo na iske shi ke cikin kitchen. Wallahi yana wasu ababai. Wallahi ya, oh, wani saboda Allah, ina ka fito da wannan? Taka, in muka komo kan waɗanga ababen ga duka, mu komo kan sarkuwa. Sarkuwa abin a bata girma ne.
Na'am.
Sarkuwanki dole ki bata girma.
Na'am.
Ki respecting ta kamar yadda da ki respect ummanki.
Haka.
Ki kambama ta kamar yadda da ki kambama ummanki.
Na'am.
Ki girmama ta kamar yadda da ki girmama ummanki.
Na'am.
Yi mata alkhairin Allah ya fuwace miki kamar yadda da ki yi ma uwanki alkhairi. Malumman addinin Musulunci kakkab daga farko har ƙarshe, ittifaqil awwalina wal akhirina, magana ne, zance ne na 'yan farko har ƙarshe. Babu wanda ya saɓani daga akidun daban-daban, daga ra'ayi da afkarin kowa, ba wanda ya saɓani kan cewa abin da da ki yi na ƙoƙarin da kike yi ma uwar mijinki, sarkuwanki, yana kara soyayya ne tsakanin ki da mijinki, banda ladan da da ki samu.
Na'am. Na'am.
Yana kara wani dankon soyayya ne, domin babu wani namiji sai dai wanda ya kasance wawa. Babu wani namijin da zai gan matan shi tana kokarta da lamarin uwan shi, tana yi ma uwan shi ababai, tana gan faraha na tsakanin matan shi da uwan shi, yana ba shi kwanciyan hankali ne.
Na'am.
Domin yana jin daɗi, domin ba wani namijin da zai gani matan shi da uwan shi ba daɗi tsakanin su, ana shege ka fasa, an zama kaman bera da kyanwa. To kaga namiji bai jin daɗi ko kankani.
Haka.
To amma in ya zo ya kai kaman gashi nan tana mata, amma waɗannan ababai nan dukkan da take yin, ta zo, "Oh sarkuwa, ya kike?" Balle ma in suna gida guda.
Na'am.
Ta tashi ta yi tea, ta shiga mata da shi, ta je ta aje mata. Wallahi wannan ihsani ne.
Na'am.
Kaman uwarta take yi ma. Amma kalman wajibi, kalman dole, kalman compulsory, kamar yadda Turawa suke ce, ba hakki ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kalman hakki a Musulunci, ba hakkinta ba ne.
Na'am.
Ba hakkinta ba ne. Dole ne ita da ta sai ma sarkuwanta kayan sallah.
Kayan sallah.
Dole ne ita da ta biya light bill sarkuwanta. Dole ne ita da ta biya kuɗin ɗakin sarkuwa. Dole ne ita da ta yi kaza. Dole ne ita da ta yi kaza. Hakki ne? Ba hakki ba ne a Musulunci. Mai hakkin wane ne? Da nake duban fatawa na Lajinar Da'ima, shi suka ce hakki ne a bisa kan da Shi mijin.
Namiji.
Hakkin shi ne ya duba uwan shi, ya kula da uwan shi, ya nemi abin da zai yi komai ma uwan shi. Amma in matan shi ta yi, ta yi ne min babil ma'ruf, kamar yadda Qur'ani ya ce. Taka wannan shine abin da addinin Musulunci ya ce. Yana daga cikin hakkokin da yake kan mace a bisa kan mijinta shine ta kula da mijinta lokacin da ba shi nan.
Na'am.
Hifzi zauji inda giyabihi. Ta kula da lamarin mijinta lokacin da ba mijinta. Ma'ana ta kula shine ta kula da kanta da kanta.
Na'am.
Ba za ta fita bayan shi ba, ba za ta ha'ince shi ba, ba za ta ci amanan shi ba, ba za ta ci amanan shi na kuɗi ba ko menene. Allah ya ce fassalihati, shi ce qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Ya ce kyakkyawan mata, kyawawan mata, mata masu alkhairi su ne matan da suke kulawa, yani suke kulawa da abin da yake ɓoye daga abin da Allah ya ɓoye, Allah ya kiyaye, su ma suka kiyaye. Taka ba wani namijin da ya taba santa da mace banda mijinta. Ya yi tafiya shekara 1, shekara 2, zai dawo ya zo ya iske ta tana nan kaman ita. Ba ta fita bayan shi ba. Wannan hakki ne a bisa kan wa? A bisa kan mace, a bisa kan mace ta yi ma mijinta. Sa'annan ijabatu zauji idza da'aha, yana cikin hakkinta. Hakkinta a cikin gidan aurenta ta ansa ma mijinta idan ya kiraye ta ila firashihi, idan ya kiraye ta zuwa gadon shi.
Na'am.
Min wajibi zauja, yana cikin wajibobi, wajibi ne a kanta ta ansa kira.
Sai ka gan wata an kira ta kan gado, sai ce wo kafanta na mata ciwo, wo yatsanta na mata ciwo, yatsanta.
To ai yana ciwo ne.
Ba gaskiya ba. In ji Doktor Bashir, Allah ya kiyaye shi. Muna zamne office, Doktor Bashir yake ce wo irin wannan fira taba zuwa har aka kawo gaban su ana zance, sai ta ce wai tamun da yake kiranta wo shi yatsanta tana cire akifanta ko menene, yatsanta da ya ji ciwo, kafanta, yatsanta na yi maluru. Sai ya ce kamar yanzu tsakani da Allah, aikin da da yin nan na ruwan kafa ciki? Kafa yana da wani aikin da zai yi? Bai da wani aikin da zai yi. Aikin da ake neman ta da zo ta yi mai kan gadon nan, kafan nan, yatsan nan yana da wani impact?
Sheikh, wani ciwo fa na nan yana ɗauke ma mutum hankali fa.
Ai da.
Mu yi fi sabil, duba Sheikh, kana cin kamar mu ɗauka ka samu wani tilapia kana ci, in ƙayan ya soke ka, ya kake jin shi?
Eh, akwai zafi.
Kuma wannan zafin wani bi cikin dare yana huci ne kamar maluru fa na
jan ruwa. To, in dai wannan dai babu damuwa.
Isa kaga tana da uzuri wurin.
Tana da uzuri in dai wannan ne. Amma ba wani abu kankani ya dan yanka a farce.
Sheikh, ya kuka yi kuka san kankani ne?
Ai kankani ne.
To, mu je kan maganar mu.
Kin gane?
Na'am.
Inda dai da mu gan kaman a'a, miji ya yi kira ta bata ansa mai ba kuma bata samun laifi, shine in aka samu namiji wawa. Excuse me to say. Aka samu namiji butulu, namiji wawa, namiji da bai aiki, namiji da bai kulawa, itan take gajiya, tana wahala, ta yi aiki tun da safe har marance, ta kare, maybe ta je office ko ta je aiki, ta je kasuwa, ta zo ta gaji, ta yi abincin gida, ta yi kaza. Ina yake wannan lokaci? Yana zamne base, ba abin da yake yin, asha kawai. Ya buga spa nan, ya buga ludo nan, ya buga dara nan, ya tashi ya wuce nan, ya je a yi menene a komo. Da dare kuma ta gaji, lokacin da ta gaji kacu, watan ma shi ka gan gajiya da sabar gajiya ya sa har wanka ta kasa yi.
Ya salam.
Watan ma ta yi wanka ma ta kasa ta sa kayan, ya sunan shi, kayan kwana.
Na'am.
Shi ka koma ka zo kana neman ta. Kaga wangan lokaci kamar kana cin hakkinta.
Kuma za ka neme ta, watakila sai ma kwana ya ɗauke ta.
Wannan ya masu neman matansu bayan kwana ya doke su, wannan ana kiran shi barawo ne.
Sheikh, me yasa ya zama barawo?
Domin tsakani da Allah, abin da ake kiran jima'i tsakanin namiji da na mace bai da shahawa lokacin da ba hankalin guda a kai.
Na'am.
Bai da shahawa.
Na'am.
Ba jin daɗi wuri.
Na'am. Na'am.
Jin daɗi ne dukansu suna cikin hayyacinsu. Dukansu suna cikin calm.
Na'am.
Dukansu suna cikin, dukansu akwai communication.
Na'am.
Ga communication ya yi komi ya yi set.
Na'am.
Taka in ji Malam Abdulrazak da muke council can, ya ce wo kowa na da wani alaman da kake ajiye ma matanka. Malam Abdulrazak na Malam Adu.
Na'am.
Yana da wannan magana, ya ce wo da da ka fita in ka je malt, wa kowa na da body language tsakanin shi da matan shi. Taka da ya je mata, ina ke, na sayo miki malt. Da ya je malt nan, Ta gane.
ya gane, ta gane. Na'am.
Wani ba malt ba, wani chocolate ne. Wani kuma ba chocolate ba, papaya ne.
Na'am.
Wani smoothie. Wani chewing gum. Isa ya kamaci su duka suna cikin
Ban ji ka kira I love ciki ba.
To shi da kamar na masu.
Sheikh, so da yawa, sai ka ji wai miji na da yaya. Sai a ce amarya ta je gidan yayan, ta yi mata shara, ta yi mata wanki, ta yi hidima, wai don ta zama yayan mijinta. In ba ta yi ba sai a mai da shi masifa. A ta ci mata mutunci, a ta ce mata mai ƙiuya ne, mai kaza ne, mai kaza ne. To irin waɗannan yayanni, yaya ne, ta girme shi gaskiya. Amma wajibi ne in je in yi ma yayan mijina wanki ko shara ko dahuwa?
Shi na faɗi cikin magana nan nan.
Na'am.
Daga hakkokin da ke kanta, hakkokin da ke kanta shine mijinta kawai, ya kare. Dukka waɗanda suka saura baya duka ba hakkinta, ba hakkinta kan kowa.
Shi sa Sheikh, wani kira za a yi ma irin waɗannan mutane?
Su waɗanda suke waɗannan halin nan, ana gaya musu na abin da kuke yin nan kuna cin amanan yariyar kenan. A addinance, a musulunce kun cuce ta, kun ci amananta.
Na'am.
Ba wajibi ba ne. A mai da shi masifa, a mai da shi wajibi, a mai da shi dole. Wo da ta je ka gan ma watan ma sai ta je ta bar unguwa inda da ta je ma tafiya da ta yi ta je gidan yayan miji.
Da kuɗin motanta haka.
In ta kai da safe sai ka gan an zuba wanki kaman wanki na wata ɗaya. Za ta yi wanki da jinsin mijinta, mijin yayan.
Da yayan fa, yayan mijinta mace ko tana aure, kina gidan aurenki.
Na'am, na'am.
She matan kaninki namiji ya taso ya zo gidanki, ko ta taso ta zo gidanki.
Na'am.
Wai ta zo ta yi miki hidima, daga ina ka fito da shi? Wannan gargajiyancin mu ne, addini bai yadda da shi ba.
Na'am, na'am.
Dole ne ku daina, ku bari. Wallahi ba daidai ba ne, ba addini ba ne, gargajiyanci ne, gargajiyancin da kuma bai da kyau. Sai ka gan ta kai, sai an tara mata kaya, ga ita kayanta, ga kayan yaranta, ga kayan mijinta, ka gan ga jeans ga an wanke kamin ta kare. Yanzu da ce mata kin kare, wallahi ina sauri sauri ma kamar mu dan dafa abinci hakan ga. Yanzu da ta kare kuma ta fara yanka albasa kuma.
Na'am.
Ta fara yanka amu, ta fara yanka kaza. Kamin ta komo gida, ta bar nan marance, ta bar nan da safe, kamin ta komo gida marance ƙarfe 6, ƙarfe 7, ƙarfe 8. Wata bi ma, wata ma da ta je ne ta yi kwana, garin Allah waye sannan ta dawo.
Sannan ta dawo haka.
Kai miji wane ne? Ka zama dayyus, addini bai yadda da wannan ba. Me yasa matarka da ta je ta yi kwana gidan sistan ka, wai saboda ta je ta yi mata hidima? In da kiya bata zo ba, an fara zagin ta kenan, an fara mata masifa daga cikin mace, wallahi yaya baka yi aure ba, wallahi har wa yau ni dai kanina bai yi aure ba, wallahi. Sai ka gan an fara shishigi cikin wannan aure, har a je a nemo wata a kawo, an kama ya aure ta, saboda wanga makiwiyaciya ce, wanga mai reni ne, makiwiyaciya ce, ba ta son aiki. An kawo ta ta yi aiki ne. To bari in gaya maka, bari in gaya miki, Hajiya Rahama.
Na'am.
Hatta ke mijin da kanshi, ba wasu ababai ma ya zama wajibi a kanta ma ta yi ba.
Na'am, na'am, na'am.
A addinance, akwai wasu ababai ba wajibi ba ne a kanta ta yi ba. Za ta yi maka biyayya akan biyayyan da Allah ya ce, Annabi ya ce.
Na'am.
Sai dai abin da ka saka ta ta yi ya saba ma Allah. Annabi ya ce, "La ta'ata lil makhluq fi ma'siyatil khaliq." Amma me Annabi ya ce, me Qur'ani ya ce? "Wa ashiruhunna." Ya ce ku zama da su kamar yanda su ma suke zama da ku. Zama daidai ake yi. Amma me ya zo ya kai, za ka samu wani lokaci ana discussion, shin mace ta wanke kayan mijinta, ko mace ta dafa abinci, ko mace ta yi kaza, ko mace ta, yana cikin wajibatin na mace.
Na'am, na'am.
Yana cikin wajibat, yana cikin ababen da yake kamar dole ne a cikin aure.
Na'am.
Ba shi nan ciki. Ba shi nan ciki.
Na'am.
Akwai wasu ababen da ya zama dole a kanta. Akwai wasu ababen da bai zama dole ba. Wasu ababai wajibat ne. Wasu ababai minal ihsan ne.
Kyautatawa.
Kyautatawa ne.
Na'am.
Akwai hakkoki, dokoki wanda ba da shi ba musulunci bai yarda ba. Ba da shi ba ka yi wasa ka je jahannama.
Sheikh, so da yawa zaka ga wani sa'in irin mata na gida guda da surukannai. Kila watakila ita da uwan mijinta dai da sauransu suna gida guda. Zaka ga kanuwan miji ko yayan miji ta fito wani gida inda ita take, ta shigo gida, ta yi ta wulga zage-zage da habaici, ta yi ta wulga maganganu, ba a yi ma ummanta kaza, ba a yi ma babanta kaza, ba a yi ma ɗan uwanta kaza. Wato ya zama miki dole ki yi. To wannan zage-zage da habaice-habaicin da ake yin nan, wani kira su ma za a yi
musu? Maganan nan da ke faɗi dazun nan, ya sunan shi?
Sheikh, ka sani, yana bani mamaki. 'Yan uwan mata ba su cika damun mazan su zo su yi musu ababai ba, kamar yadda 'yan uwan miji ke damun mata.
Kamar yaya?
Kamar misali a ce yayana ya yi aure. 'Yan uwan mu ba za mu dami yayanmu ya je ya zo ya yi kaza, kamar a ce 'yan uwan miji, a ta damuwa ana cewa me yasa miji bai zo ya muna kaza, me yasa bai zo ya muna kaza ba. Amma 'yan uwan mata kai, amma 'yan uwan miji su ke yawan ba da wannan ƙorafin.
Kaman dazu
kin faro
da maganan cewa miji samari ne ya yi aure.
Misali kai. Ya yi aure, eh.
Da ya yi aure, yana cikin wani gida daban.
Na'am. Maybe kanuwan shi.
Kanuwan shi ta fito wani gida daban. Sai ta zo cikin gidan, ta zo tana cin fada, ba yi ma ummanta kaza ba, ba yi ma ummanta kaza ba. Ma'ana tana wulga magana yayan, yayan, matan Ko matan kaninta.
cikin matan iska, indirectly, yayanta. Na'am.
Na'am. Ko yayanta. Ba yi ma
Ba ta yi ma uwarta kaza ba.
To, kaga
wannan batun banza ne. Ta shiga ɗakin ummanta ta taka ƙasa, ta yi kaza dai da sai sauransu.
To wannan jama'a ku ji. Wannan batun banza ne, tsakani da Allah ku yi min gafara.
Na'am.
Addinin musulunci bai yarda da haka ba.
Ke da kika yi auren nan, saura gidan aurenki. Ke da kika yi aure kike cikin wani gidan auren nan, hakkinki ne ki zo ki yi ma uwanki. Jama'a, kuna wasa da waɗanga ababai fa. Kin bar gidanki kin zo nan, kin zo kina cin masifa, kina cin fada, kina wulga abanci da maganganu, ba wanke kayan manki ba, ba kula da manki ba ka, ke me kike yi? Ke ne hakki a kanki, in baki ba Allah ya kama ki kiyama. Ita wannan aure ta zo ba hakki ba ne, in ta yi min babul ihsani ne. In ta yi, ta yi ne saboda kyautatawa. Amma ba ta yi ba, ba hakki ba ne, ba ta da laifi a wurin Allah. Ba ta da laifi a cikin addini. Taka ku da kuke waɗannan hali, wallahi lokaci ya kai ku bari, in ba haka ba kuna ajiye ma kanku wani anya ne na hisabi gaban Allah ran tashin
kiyama. Wasu ma har su shiga tsakanin sarakuwa, ita matan da man miji. Sai ki ga ɗiya mace ta zo tana hura ma manta kunni, tana cewa ai kaza, ai kaza, ai kaza. Kina zaman lafiya da sarakuwanki.
Shi nake faɗi.
Sai ta zo ta shiga tsakaninku, ta kawo masifa tsakaninku.
Shi nake faɗin nan, ke da kika yi wanga abu duka, kar ki manta an rama miki. Ba shakka sai an rama miki. Domin kin zo kin zama uwan la'alla ba hankalinta, ba ta damu ba da waɗannan ababai. Abin da ita take neman kawai ne diyanta namiji ya yi aure ga matan shi.
Kuma ana zaman lafiya.
Ana zaman lafiya, maybe sun aifu, tana gan jikokinta. Ya kare. Ke hakkinki ne ki duba uwanki. Hakkinki ne ki yi ma uwanki wanki. Hakkinki ne ki ciyar da uwanki. In baki iya ki da kanki, ashe kina dokan maid. Me yasa ake dokan maid?
Na'am, na'am.
She ki je ki ka maid, kina biyan maid nan. Amma matan yayanki ko matan kaninki ba wajibi ba ne ta yi ma uwanki ba. Ba shi nan wani abu cikin addini aka. Gargajiyanci ne. Gargajiyancin kuma in ya zo ya kai har zai zama dole, har ana force, har yana kawo masifa da bala'i, to wallahi gara an bari. Gara an bari. Yasa da yawa da aka samu yau mata da dama, namiji ya zo neme ta, farkon abin da take tambaya, "Ummanka na nan?" Domin an san babanni ba su cika damuwa akan gaba. Surukanni kenan, ba su cika damuwa ba.
Waɗansu
masifan da damuwan duka ina fito wurin mata da dama, 90%. Ana samun dai mazan kuma suna kan irin wannan masifa, amma kadan ne. Amma so tarin masifa ta wurin mata. Haka nan kuma so tarin masifa yana fitowa daga kannin miji mata ko yayannin miji mata.
Haka.
Su suke kawo
masifa. Su suka fi masifa, haka ne, gaskiya.
Sai su yi kokari har su bata alaka tsakanin yayansu ma da yariyan matan.
Haka.
Tun bai son yana jin, tun bai son yana ansan, tun bai son yana karba, har ya zo yana karban wasu maganganu. Domin sun ishe shi da maganganu. Wata bi ba su yi aure ba. Sai ta kasa ta yi tunani kamar ran da da ki yi aure sai an rama miki.
Kuma Sheikh, ya baka mamaki, irin waɗannan fa ba su yadda su zama gida guda da surukannai fa.
Ba su yadda.
Ba su taɓa yadda. Kai ka yi haƙuri kana zaune, su ba za su zauna ba kuma su takura maka.
Isa an samu mata da yawa yanzu da namiji ya ce yana son ta, farkon abin da take tambaya, "Ummanka na nan?"
Ai ke ma wata rana an tambaya, "Ummanki na nan?" Me yasa yake tambaya ummanta na nan?
Tana tambayan ne, "Ummanka na nan?" In ya ce kamar, "A, umma na ta rasu," shi gan ta yi funce. "Allah ji kanta, wayyo, Allah ji kanta." Ba tana faɗi Allah ji kanta kaman ta, no.
So she's blessed.
Irin masifan da so tari sarkwanni
ke kawo. Amma Sheikh, ni ina ga bai kamata mu yi shi haka ba, domin yau ina da yaya namiji, kina da yaya namiji, tana da yaya namiji, na je gidan wani, kin je gidan wani. So me zai hana mu duka mu kawo hankalinmu, mu sani iyayenmu ne, sarakuwa na uwa ne. Waɗansu abubuwa ba dole ba ne, amma kyautatawa ne. In na yi, na yi, in ban iya na yi ba, ke ma kar ki ga laifina.
Na'am. Simple. Har ko miji na ma, ko mijinta ma, in matanka ta iya ta yi, fine, in ba ta iya ta yi ba, kar ka ga laifi.
Na'am, na'am, na'am.
Akwai abin da ta yi hakki ne, in ta yi ihsani ne, kyautatawa ne, in ta yi babu damuwa. In ba ta yi ba babu damuwa. To amma inda damuwan yake fa shi ne, an fita kan sarkuwan.
Na'am.
Sai aka zo kan kanni, shi nake ta ce awe na cana bere bera balo, wurin Kotokolawa kenan.
kanni, yayanni,
Awe na cana
bere, awe na cana bere abalu. Za mu ɗan dakata nan mu ɗan zagaya, malam zai kurɓa ruwa, mun dawo mun ɗora daga inda muka tsaya.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, Ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni. In na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kama.
Salamu alaikum al'umman duniya, ni ne naku Shefu Kulmila, jikan Apopis, yayan Baba Sundu, Babba Aminu Malisu, abokin Fere Saidiyan Yamiyo. Ku ci gaba da kallo Gaskiya Plus saboda ku samu nishaɗi da walwala. Gaskiya Plus, ilmantarwa cikin nishaɗi.
Gaskiya TV, Gaskiya TV, TV ne. Ko ni da kaina wuri nake Don shi kowa ya yarda da Gaskiya TV, ya duba tsakanin shi da Allah, ya ji magana Annabi Muhammadu manzo
duba. Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ji shi wurin.
Gaskiya Plus, ilmantarwa cikin nishaɗi.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya za na yi.
To jama'a masu kallo, barkanmu da sake shigowa cikin wannan gida mai tarin albarka, gidan Gaskiya Plus, akan shirin nan na zamantakewan aure, inda yau muke tattaunawa akan hidima ga dangin miji. Kuna da jin amsoshi daga bakin Malam Fofana. Sheikh, mun ji yanda dangin miji ke matsawa mata in an shigo da ita. Amma wani sa'in kuma dangin matan, musamman iyaye, za ka ga za su kira 'yarsu, "Gaya ma mijinki, wallahi lore na ya ɓata, ina biɗan kuɗin gyara. Wallahi gaya ma mijinki firiji na ya ɓata, ya zo ya sai mini. Don Allah ce ma mijinki muna," su ta matsa ma mai gidan ya kawo abin da ma bai ajiye ba. To su ma wani kira za a yi musu?
Bismillah rahman rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kiran da za mu kira irin wanga lamari, gaskiya akwai damuwa cikin.
Na'am.
Akwai damuwa cikin na farko. Sannan na biyu, akwai kunya cikin.
Na'am.
Akwai kunya. Sannan na uku, akwai gundura. Sannan na fudu, akwai barin soyayyan 'yarku ya fara fita cikin zuciyar namiji.
Na'am, na'am, na'am.
Waɗanga ababai guda fudun ga ya kai duk waɗanda suke waɗannan ababai su daina.
Haka.
Domin 'yarku nake aure. Duk abin da dai muku min babil ihsan ne. Sallah ya kai na sayi kaza, na bata ta kawo. Ai muna samun ma yariyan da take gidan aure, maybe mijinta bai da hali ko yana da hali amma bai yi ba, amma saboda tana son ta gyara zamantakewanta na aure, sai ka gan ta sayi abu, ta je ta ba sarkuwanta.
Sosai.
Ta je ta ba uwanta, Ta ce miji na wo in kawo in baki.
Uwarta, na'am. Haka.
Wata bi ma in bata gaya da mijin ba, shi gan kaman sarkuwan ta gan mijin tana, "Oh wallahi, na gode," kaza da kaza, shi gan kaman ya lu.
Haka.
Ko?
Haka.
Abin da ta yin nan ba hakki ba ne.
Na'am.
Wallahi kyautatawa ne.
Na'am.
Haka nan no kuma ne shi mijin. Ba mijin ma ba, kanin mijin, yayan mijin, sistan mijin suna su gan umman matanmu.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Umman matan kanina, matan yayana.
Na'am. Na'am.
Ce, an shiga lori toro-toro da je, ya sunan shi, Amasaman.
Na'am.
Shi ganta, shi ce ma buka, wanga, da ta biya kuɗin ne, shi na biya.
Haka.
Shi jo, oh, ya dai, ya wuri, ya kaza.
Na'am.
Ya dai, ka gani, wannan min babil ihsan ne.
Na'am, na'am.
Amma ba wajibi ba ne a mai da shi dole har kuna tura 'yarku. Kuna tura ta, kuna ce mata, gaya ma mijinki abba, isa irin matsayin da yake da shin ga, balle ma mun ji kaman ma an kara mai post ma a cikin aikin shi, isa tsakani da Allah bai yanka muna umra ma mu je umra. Kaga wannan.
Sheikh, akwai fa waɗansu da ke sa 'ya'yansu ma sata fa.
Shi nake faɗi nan, ai ka gani da abin ya fara aka. Imma yanzu ba su san situation da 'yarsu take cikin ba.
Take ciki, haka.
Wata bi shi ka gan ba ta tambayan mijin.
Haka.
Don abin ya gundure ta, ba ta tambayan mijin. Shi ta da kanta ta force ta nemi ta bayar. To in ta zo ba ta da shi fa, shi ta sata mijin. Shi kai ta har tana sata mijinta.
Haka.
Don ta kama uwan.
Haka.
Wo da mu biya kuɗin daki. Kina force da 'yarki ta ce ma mijinta surukinki kaman ya biya miki kuɗin daki. Wannan akwai kunya cikin mana.
Na'am.
Sannan kuma ya kai ga har ma tana zagin 'yarta. Ka gan an kira ta, an ajiye ta, to wo ki auren da muka kai kin nan, wai wani amfani muka ci?
Na'am, wani riba?
Wani riba ne? Wo wato ki komi ki da mijinki kawai ne. Wai yasa ki ba ki gane, ba ki san kaman gida ba kyau ba. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasul.
Domin wanga ya faro tun farkon ranar da za ta wuce.
Haka.
Ranar aurenta. An shigo ana ba da advice, away away da su nacana da su bere bere. An shigo ana ba da advice.
Ka dai matsa ma away da nacanin ga wallahi.
Na san su suna yin, suke yin fa.
Ba fa awayn da na sani ba ne, kuma ba nacanin da na sani, nashi ne.
Sai ka gan cikin magana ana ce mata, to kin gani, bai dawo, da kin gawo. Wallahi kin san gida ba kyau. Ga kanuwanki ma school fees ta na last term ba biya ba. Ranar Ladin da da kai yariya gidan aure kuna gaya mata wanga magana.
Maimakon a mata nasiha.
Allah kun fail. Amma kin fail, kin kare away away da nacana na kun fail. Ba wannan aka ce ku zo ku gaya mata ba.
Na'am.
Abin da aka ce ku zo ku gaya mata shine ku zo ku gaya mata ya da ta yi hankuri a gidan aure.
Na'am.
Amma menene, menene, wo da kin ga ki ci kadan wo, ki gane kaman gida kuma ba wani Isa ya kamace in ya baki miji, mijinki ya baki 50 Ghana a day ne, ci 20 Ghana, 30 Ghana nan ki kawo, ni da babanki mun ta sa miki adashi, muna kaza kaza, kaman abin ya zama business.
Ba kyau. Ya salam.
Kun corrupt. An corrupt yariyan.
Na'am.
Isa inda ta kai gidan aure, sai ta gan ababa ya balance, ba haka ba ne, ba yanda take tsammani ba.
Na'am.
Yanzu kuma su kuma suna can ba haka ne suke tsammani ba. Don suna gan mijin yana fita da mota, isa suna gan kamar mai kuɗi ne. Suna gan mijin yana da gida. Akwai waɗanda ke da gida cikin East Legon, yana da gida cikin, ya gina gidan kanshi, amma bai da komai. Abin da Allah ya ce mai ya gina gida kaina ya kare.
Haka, haka.
Amma sauran yana fama ne.
Na'am.
Yana Allah Allah yanda zai ciyar da 'yarku. Ba ku gode ma Allah, Allah ya sa wani ya zo ya doko 'yarku ya kawo gida zai ciyar da ita, yi mata tarbiya.
An rage muku burden.
An rage muku burden.
Na'am.
Sai yanzu kuke koma kuke sa mata wasu ababai, ake tilasta ma mijin.
Na'am.
Ya kai ma ana mai suwaki suwaki, ana zagin shi. To bari in gaya miki wani abu. Balle ma in ya kasance uwan ga yaranta mata uku ne, ko yaranta mata biyu ne.
Na'am.
Wanga ta yi aure, wanga kuma ta yi aure. Wanga mijinta boga ne, wanga mijinta ba boga ba ne.
Na'am.
Na rantse da Allah wasu ummanni sai an gamu kiyama.
Haka, ana nuna bambanci
tsakanin 'ya'ya. Sai ka gan ta nuna bambanci clear tsakanin yaranta guda biyu.
Wallahi haka.
Wallahi ki ji tsoron Allah, kin gamu da Allah kiyama. Sai ka gan an sa ita wanga bakin ciki da damuwa. Ba da ta zo gidan ummanta, inda za ta feel free, ta ji daɗi, ta zo ta gaida uwanta, sai ga ana Allah Allah, ana sauri sauri ma ta wuce. Mijinki ya baki hanya kenan. Wani time da ki wuce? Time bai kai ba, baki sauri ki wuce. Amma wanda ita mijinta, masha Allah, yana ba da ana kawo gida, tana kwashewa tana kawo gidan nan, sai ka gan ita ta zama 'yar so. Na san you bear witness with me. Waɗanda ke kallon mu duniya, They will bear witness, sun shaida wannan abu yana faruwa cikin iyaye, yana faruwa cikin zangonnin mu. Sai ka gan ita wanga yaranta aka fi so. Jikokinta ne o, Jikokinta ne su dukansu, amma ta fi son jikokin ga fiye da jikokin ga.
amma tana nuna bambanci. Sosai, haka ne.
Me yasa? Ya abin da ya zo haka? Dole ne, hannun mun ga guda ne? Hannun mun ga ba guda ba ne.
Haka.
Kowa da auren da Allah dai bashi. Yau kuke gan shi haka, an waye gari la'alla Allah ya bar ta zo ta kai inda ba ku taba tsammani ba.
Haka.
An waye gari wanda kuke gan ita da mijinta ba kowan kowan nan ba, a waye gari sun kai inda wanga ba su kusa ba.
Haka.
Yanzu wannan lokacin ya daki kuma kin turn teburin nan kuma? A'a, sarkuwa, umma, ki ji tsoron Allah. Su duka yaranki ne, jikokin duka naki ne. Sai ki gan kaman jikokin gan su suka zo, spaghetti ake musu, jollof ake musu, ai musu jollof mai kyau.
Waɗanga kuma suka za musu dafaduka ko?
Sai ka gan dafaduka, don akwai bambanci tsakanin
jollof da dafaduka.
Kai, waɗanga shayi ake musu, waɗanga kuma tea
ake musu. Koko za a ba su, koko ma ba suga.
Kin bata lamari har yaran su zo suna ganewa kuma
akwai bambanci, ana nuna mana bambanci. Haka ne, gaskiya ne. Sheikh, ka sani wannan magana da ka ɗauko kan dangin iya, ka san wani sa'in kuma ko ta wurin gidan aure ma, za ka ga sarakuwa, ‘ya'yanta maza wanda ya fi arziki ko kuma surukannanta wanda ta fi zuwa tana ba ta kuɗi, tana iya ta mata sese. Ko ya kika daɗe da ita, duk abin da za ki mata, wallahi in wannan ta zo ta fara bata tana, sai ki ga an nuna miki bambanci. Sai a kama ita wannan a sake ki, a manta da kaman kila shekara kusan 5 kin taɓa yin wani abin na kyautatawa. Wanda ta zo ta fara nan, sai ki ga an riƙe ta.
Haka nan ne. To duk lokacin da kika ga haka nan, ki san kamar sarkuwan ga mai kwadai ne, makwadaiciya ne. Yes, makwadaiciya ne, ta zudda mutuncinta. Wanga ki da ita da shekara 5, yanzu aka auro wannan aka kawo ta. Wannan take miki kaza, ta miki ihsani da yawa. Yau Allah ya sa hannu ya yi sanyi. Da Allah ya fuwace ma wannan, wannan ta fara yi, shikenan wanga ta zama bola. Kin nuna bambanci, kin bata zumunci, kin kada girman ki ki da kanki. Sannan kuma on the other hand kuma, za ka samu uwa ne, yaranta maza guda biyu, su duka sun yi aure. Ta fi son ita wangan ga, ta fi son matan wanga fiye da matan wan. Ita da matan wan suna sharkuwa. Me yasa? Saboda wanga ke dubanta, shi yake yawan yi mata alkhairi. Wannan kuma Allah bai fuwace mai too much ba, amma yana zuwa yana yin gurgudun nashi.
Haka.
Taka kamar yanda batun shi bai dame ta ba, haka nan ma matan shi ma bai dame ta ba, haka nan yaranta ma bai dame ta ba. Amma da wanga da ta ce kamar kanta na mata ciwo, ta kai wuri. Da wanga da ta ce cikin yaranta wani bai da lafiya, ta kai wuri. Me yasa muke yi haka? Wani irin rayuwa ke ga? Ba daidai ba ne irin wannan ga rayuwa duka. Ubangijin Allah zai jarabce ki at any time. Allah ya nuna miki domin kin nuna bambanci, Allah kuma ba haka yake son ba. Duka yaranki ne, su duka sarkonninki ne, kama su daidai, yi da su komai daidai wa daida. Yanda Allah ke so kenan.
Zai ma kawo zaman lafiya cikin gida.
Zai kara kawo zaman lafiya.
Domin sau da yawa ana cewa kishin Saudi suna kishin juna. Wani bi nuna bambanci.
Nuna bambancin shi ke kawo ana ce domin na samun labari mata suna ce wo irin kishin da ke tsakanin kishin Saudi ko Sauri suke ce ko Saudi.
wannan, domin ana To, in Saudi ne, in Sauri ne ma, ni ma ban gane.
To, wo wannan kishin nan ƙarfin shi ma ya fi kishin ma a ce ma
miji guda. Yana bani mamaki.
Daga ina wanga ya fito?
Ina ji, amma ni da kaina ina
ji sai ban mamaki. Haka nan ne, haka nan ne, haka yake faruwa.
So da yawa ni ina yin tambaya in ce me yasa?
To wannan shine aikin shedan. Kishin Saudi. Domin me yasa? Ya zo ya kai su duka suna gan kaman mijinsu ga wanga ga ba sarkonsu guda. Su mata uku. Mata ukun nan, wanga ke auren da yaya, wanga ke auren da mai bin yaya, wanga ke auren da kani last born.
Na'am.
Shi gan competition na tsakanin su. Yes, wannan dai daily ne yana faruwa da yawa.
Ya salam.
Competition na tsakanin su serious. Zanin da wanga ta daura, wanga tana son ta daura. La'alla kuma mazajen ku hannunsu ba guda ba ne.
Ba ɗaya ba ne, haka.
Amma kun yi ƙoƙari kun sa competition. To maimako uwar ke ki ƙoƙari ki limit abin, ki kawo abin kasan nan, shi kika kara sa wuta.
Ke ma kika nuna fifiko.
Ba ki shiga ɗakin kowa cikin su, sai ɗakin wanga.
In aka tambaye shi ce, "Wallahi ba ko muke ba, saboda AC na ɗakin ta ne yasa nake shiga air condition."
Amma akwai wata sarakuwan ko ya kika yi ɗakin ki ma ba za ta shiga ba. Ko Allah ya sa kin sa menene, ba ta shiga.
Me yasa? Kagan ba daidai ba ne. Kin nuna bambancin clear. In wanga ta yi abinci, ba ki cin shi abincin wanga. Ko da ba ki cin, ki karɓi mana. Ta dai gudugudun nata ta kawo mana.
Haka.
Karɓi saboda ta san kamar sarkuwa na ta karɓi abinci.
Haka.
Taka wallahi surkunni akwai sayawa kiyama gaban Allah. Domin yariyan da kike mata wangan ga, kuke nuna mata wanga halin ga, ‘yar wata ne, amana ne Allah ya kawo ta wurin ku. Annabi ya ce, "Akhastumuhunna bi kalimatillah wastahlaltum furujahunna." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Akhastumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah, istausu bin nisa'i khaira." Annabi ce, ku yi nagarta, ku yi alkhairi ga mata, kun doke su da amanan Allah a gidan iyayensu. Sa'an nan kuka halalta alfarajinsu da kalman Allah, kuka shiga mutuncinsu, ma'ana matuncinsu, kuka shiga private party ta, Jerusalem gate, inda kowa bai budewa, kai kadai ka shiga.
Na'am.
Annabi ce, "Istausu bin nisa'i." Wallahi wannan magana yana cikin karshe-karshen maganganun da annabi ya kamin bar duniya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi na kan gadon mutuwa yana ce, "Istausu bin nisa'i khaira." Mata fa, mata fa, ku kula da mata fa. Nan ba da miji kadai ake ba, ba da miji kadai ake ba, da uwar miji, da baban miji, da kannin miji. Ina aka taba yin wanga? Daga ina? Mu nan garin ga muke gan waɗanga ababai duka na gargajiyanmu da al'adanmu. Matanka ba anya ma ta shiga, kanin ke shigo ɗakin matanka. No, no, addinin Musulunci bai yarda da haka ba. Addinin Musulunci bai, amma nan fa, sai ka ga ya taso ɗakin shi, ya shigo, yana cikin nika da boxer short. Yana cikin singlet da boxer short. Ya shigo ɗakin matan yayan shi. Na ke Fulera, Fulera, dole zo ki min tea. In aka tambaye shi ce, "Ya yere, matan mu ne." Matan ke da wa?
Matan shi da yayan shi.
Ke da wa, wa? Excuse me.
Sheikh, Sheikh, ba mu son wanga word kan.
No, no.
Sheikh, wani sa'in, Sheikh, wani sa'in kuma na nan, zaka ga kana zama da sarakuwan, ita ba ta da matsala.
Excuse me to say.
Ka gane, amma shi mijin, kowane aiki za a yi gida, ko da kina yi kullum, ran da ya zo iske ki ɗaki baki yi ba, bai tambayan ki, "Oh, wance, ana aiki gida lafiya, baki jin daɗi ne?" Bai tambaye shi, "Kina zaune na ana waje ana aiki, kina zaune cikin ɗaki, baki fita ki tai ki aiki."
Shi miji ya kuma yana ce ma matan shi haka. Maybe ana aikin family.
Family aiki.
To kaga
ɗauka misali a ce sallah haka ko wani buki ko wani abu.
To nan ganga ina da magana nan. Kaga ba wajibi ba ne. Amma in kaga mijin da ya shigo, kaka tilasta ma matanka na farko, kaka yi mata harsh harsh na biyu. Don ba hakki ba ne, ba wajibi ba ne. Amma yana neman ma matan shi Daraja na farko, yana neman ya fidda sunan matan shi a cikin bakin mutane na dangin shi na biyu.
daraja.
Taka shi kaga ya ce, "Wance, ana waje ana yin ku." To zo ka yi mata magana sannu sannu.
Cikin lumana.
Kaka zo da, "Me yake zamne ke yi? Baki da lafiya ne? Ba gan ana aiki waje ba?
Na'am.
Tashi ki je, ta fita ki." Ba ya haka nan.
Na'am, na'am.
Ba ya haka nan. Ba haka ake magana ba. Don abin da zaka sa ta ta je ta yi nan ba wajibinta ba ne.
Kuma ba wai ba ta yi ba, ya iske tana yi. Watakila wannan ranar bata ji daɗi ba ne yasa bata Shi yasa ya kamata ma Bai tambaya.
Da sauransu. Bai ma tambaya ba. Amma abin da muke neman nan ga, ni ban ga laifin mai shi, laifin da nan gani shine laifin harsh harsh maganan da ya mata. Amma irin sallah ne, buƙata ne na gida, buƙata ne na aure ne, na suna ne, sallah ne, wani buƙata dai, wani abu haka, ya kamace ta involve cikin, domin yana kara dankon soyayya da zumunci da zaman lafiya da makamancinsu. Amma inda ka shigo nan, tambaye ta tukuna.
Na'am.
"O wance, ya na gan ana aiki waje, ya me yasa ke zamne?" Maybe tana da anzari.
Haka.
"O gaskiya abin da yasa ban fita ba, wance tana wurin. Wancin nan, na ga ni da ita ba mu saran jituwa.
Jituwa, na'am.
Isa ina tsoro kar in je muna wani abu na maybe ban san inda dan taka in kuskure da ita balle ta." Namijin da ke fahimta shi ce, "Okay, ba damuwa, ba damuwa."
Ko kuma la'alla ba ta da lafiya.
Na farko kenan. Na biyu, ko kuma la'alla ba ta da lafiya. Wallahi gaskiya Ka san in dan fara al'ada na kai ina kan disturb na, ina damuna, sannan ina gan alama kaman kaga nan tana da anzari.
Baka jawabi.
Ko kuwa na biyu, wallahi tun jiya ina jin juwa ne, isa ban son maybe in fita wurin wani abu ya zo juwa ya kama ni. Na fudu, ke ko kin san akwai cikin mata ko cikin mutane akwai wanda ba ta iya crowd.
Haka.
Ko?
Sosai.
Ba ta iya crowd.
Haka.
Da crowd ya cika ta shiga cikin an yi, to zuwa anjima za ka same ta da zazzafi, za ka same ta da zazzabi, za ka same ta da zafin jiki, za ka same ta da wani. To haka ma ka gane matanka ko?
Haka, haka.
Kaka tilasta mata. Da ka tambaye ta, ta baka anzari ko daya ko bata baka, ta ce gaskiya ina feel gajiya, gaskiya ban feel, ya kare shi kenan, barta, barta, ba hakkinta ba. Amma in ta fita ta yi ko ka lallashe ta, to shi dai bari in ka miki magani ko ki sha, don na san mutane na.
It's a plus.
Mutane na yanzu gano sun fara, wallahi matan wani dai ba ta kaza, isa ina gudun maganan wannan nan, isa nake son ki dan fita dai, maybe ki dan daga wani abu dai a ganki dai kaman kaza da kaza, daga baya ki nemi anzari ki shiga. To kaga namiji kayi magana da limana, kayi magana da kwanciyar hankali, kaga ko ba ta son ta yi ma ta tashi ta je ta fita, ita kuma ta dan tattaba. Amma kara tilasta, kara force, har ya zo kai wani lokaci namiji ya tilasta ma matan shi wajibi ne dafa abinci ki kai ma abokina. Yanzu an bar dangi full har ya kai ga aboki. How dare that aboki? How dare him? Who is that aboki? Wane ne wannan aboki? Har ya kai dai samu abokanai, abokanan shi da su zo, ya tilasta ma matan shi da ta yi abincin jama'a.
Na'am.
Ya tilasta ma matan shi fa, ko kuwa a'a, ya force matan shi dafa abinci kaza dole dole ki kai ma wani da wani da wani.
Sheikh, ya baka mamaki ma, wani ma zai tashi ne, kudin da zai baka ma bai kai, kuma yana son ka dafa ka bayar.
Kuma yana son ka dafa ka bayar. To kaga wannan duka ya zama kaman mu da kanmu bamu san abin da muke cikin ba. Duk lokacin da ka samu wannan ababai yana faruwa, kaman ba san abin da ake cikin ba. Kaman baka san aure ba, baka san kaman aure ibada ba ne. Baka san kaman aure dokoki ne da hakkoki wanda Allah ya yi tambaya a kai ran tashin kiyama.
Na'am.
Yanzu in Allah ya tambaye ka menene hujjanka da dalilinka da ka tilasta ma matanka ta tashi ta je gidan abokinka ko gidan kaninka ko gidan sistanka, ta je ta yi mata wanki, ta kare, ta wanke bangida, ta share cikin gida, ta yi abinci, ta yi kaza, menene hujjanka da dalilinka kan wannan? Baka da shi.
Sheikh, ina jin za mu buɗe phone line. Jama'a za ku kira mu kan 0559030393, 0559030393. Makwabtanmu sai ku yi +233 559030393. Sheikh, kana magana.
Taka wannan nake tambaya, menene hujjanka da dalilinka in Allah, don Allah ya yi tambaya ran tashin kiyama. Ya yi tambaya. Annabi ya ce tunda dai amana aka zo aka sa hannunku, ita wannan mace, matan nan amana ne, taka Allah ya tambaya. Takaici bisa kan takaici.
Ina jin mun samu kira. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa muke magana?
Da Isa Iko Allah daga Tafo Kumasi.
To, mutanen Tafo, muna jin ka.
Allah kara ilimi kuma Allah kara basira.
Amin.
Wallahi Sheikh ya bar mun fahimci wasu ababa kuma.
Na'am.
Wallahi batun bambanci ne kuma waɗannan dai wallahi yayi very, very important.
Na'am.
Na'am.
Ni dai a ra'ayina ana kuma ku samu different different day kuma kawo wannan topic.
Na'am.
Insha Allah.
Bambancin da ake yi tsakanin boga da wanda suke gida ya bambanta, wallahi ba sauki ba ne. Malama, ba sauki ba ne.
Na'am.
Wallahi ina ga ku samu day ai wannan topic nan kuma zalla.
Nuna bambanci.
Na san wani abokina.
Na'am.
Yana gida nan ga. Yayan shi na Turai. Shi je ya ɗauko yarinya, bai aure ita ba, shi suka haifu nan ga.
Na'am.
Baban nan na zo yana kyaman shi, yana kyaman jikan shi nan. Sai yayan shi da ke Turai kuma shi ma shi da Bature suka haifu, ba su yi aure ba.
Na'am.
Da ya zo da jikan Bature suka zo gida nan ga.
Na'am.
Ya zo yana bin Bature, jikan shi Bature, Bature kuma na gudun shi. Sai diyan shi ne ya ce mishi kamar, "A, baba, kana bambanta ni diya na da diyan wani."
Na'am, na'am.
Su duka kuma shegu ne.
Ya salam.
Kin gane ko? Batun bambanci ne wallahi ya karfafa mu wajen nan sosai. Wallahi ko gida kake nan, in da ka yi aure kace kana son bazawara ka auri.
Na'am.
Ya zama case. Amma boga ya je, yaro ya je Turai ya auri tsaran kakan shi, ana gan shi normal. Da ya magana wasu saboda takarda.
Haka.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
Sheikh, na ka ƙoshi da dariya. Kuma maganan shi gaskiya ne, Sheikh.
Maganan dai na gaskiya ne.
Kwarai, kwarai.
Cikin maganan shi inda na doko shine gaskiya abin
Na'am, salamu alaikum. Aw, layin ya katse.
Maganan shi inda na doko maganan tsakani da Allah.
Na'am.
Akwai wani dan wanda na san shi cikin Nima da abin ya faru. Da ya aure, wanda ya aure ta, ta girme umman shi.
Na'am.
Ta girme umman shi kaman kusan da shekara 10, eh, kaman kusan shekara 15.
Mutuniyan ƙasan waje ko? Na'am.
Matan da ya aure ta. Shi kuma yana kusan kaman jika. Ya yi kusan jika gare ta.
Mun samu kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, ina jin mun yi losing caller.
Don yana da kaman 26 years.
Salamu alaikum. Na'am, wa alaikum salam. Da wa muke magana? To, ina ji yau network na ba mu bulala.
Tana da 66 years. Shi yana da 26 years ko 25 years.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, sannu ka dai, da wa muke magana?
Ya hankuri, sunana ne Aisha daga Salaga.
To, Hajiya Aisha Salaga, muna jin ki.
Ya hankuri, ina so yi da malam wani tambaya ne.
Na'am.
Ya hankuri, kaman wata sista na da mijinta. Ke ta aifu, sista na kuma da ta aifu gaskiya ta fita 40 days ma ba. She mijin na sha'awanta. To, ita kuma tana tsoro da ba ta fita 40 days ba. Ba ta ce ta zan ta ce gidansu, gidan iyayenta. To, shi kuma yana ko sha'awanta, yana ra'ayin ta zo gida. Ita kuma tana duban kamar ba ta fita 40 days ba, za ta tafi. To, ina tambayar malam, so tana da laifi ko ba ta da laifi?
Insha Allah malam ya baki ansa, Hajiya Aisha, mun gode. Sheikh, kana muna magana kan batun wanda ya auro.
Yana da 25, tana da 66. Ka gan gap different nan ko? Yana da yawa. Ta girme shi kamar da 40 years. Inda nan gani bambanci da shi Malam Isa daga Tafo yake faɗi nan. Inda nan gani ya kawo irin wannan mace zakiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To.
Inda nan gani kawo wannan mace zakiya, amma da ya zama na can ne, wo saboda Turai ne ko saboda takarda ya kawo an yadda. Na gan irin yaron nan haka nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannun ku dai.
Sannu ka dai, da wa muke magana?
Yankuri, Yusuf ke magana daga Bawku.
To, Malam Yusuf, muna jin ka.
Malam, cikin wani bayanin malam ya faru ne daga gidanmu.
Na'am.
Taro ne muke da shi. Taron kuma batun aure ne. Wanda nake ke gaba na yayana nake nufi.
Na'am.
She matan shi kuma da matan wani kanin mu gaskiya ba su, like, ba mu san abun da yasa ba su understand juna.
Na'am.
To yayana wasu ya shigo daki, da ke zo ga matan shi tana ciki. Ya tambaye ta lafiya wance, ki ana waje ana aiki, dan wayen ki suna wuri, ki kina ciki. Ta dago mai batun wance da take wuri, gaskiya mijinta ba daɗi tsakanin. So ban san abun da zai faru in muna fili guda ba.
Na'am.
Ya tilasta ma matan shi sai ta fita. Ta fita kuwa karki ba su lafiya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ni ina hanya aka call na. Sai na zo ni da shi ya zama alƙalanci ba wasa ba. Su gane ya batun wannan shi kuma laifin shi.
To, insha Allah za ka ji jawabi bakin Sheikh. Sheikh.
Esa ina zancen shi wanga ne kawo baturiya. Na'am. Ta tsohuwa ce sosai. Ya kama hannunta da su fita, har da su tuma gota, yana riƙe da hannunta, shi na, "Baby, baby, be careful." Shi yana ce ma
Kakan shi baby. Salamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Da Sharifa Libya.
Na'am, Sharifa, muna jin ki.
Ƙayatar da mu wallahi, Allah dai ya ƙara basira kuma Allah ya maida ku gida lafiya.
Amin summa amin.
Ya kare malam kuma ya kare ku kuma.
Amin summa amin. Hajiya Sharifa, muna godiya sosai.
Wallahi, to akwai kuma.
To, muna jin ki.
Network. Ina jin networkin Sharifa ba kyau, shi sa mu yi losing ɗinta. Yasa Sheikh, wannan kakan nashi yake ce ma baby.
Eh, yana ce mata, "Baby, be careful."
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yau ina jin network ya kiya. Sheikh, amma ka san zamanin da gaskiya an yi wannan zuwa da irin waɗannan sufu. Na'am, da wa muke magana?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana?
Kuna magana da Ishaq Jallo daga Nima.
Na'am, Malam Ishaq, muna jin ka.
Na'am, mana barka mu da warhaka.
Barka ka dai.
Sheikh, ina ma fata alkhairi.
Malam Isaka.
Na'am.
Ina gaisuwa.
Ina amsawa, Sheikh. Ya kuke?
Wallahi alhamdulillah, ya su man?
Wa alhamdulillah, mun gode Allah. Na ce ba.
Da General CEO. Ya jiya?
Wallahi alhamdulillah, mu duka muna nan lafiya lau.
To, masha Allah.
Na ce game da batun maganan da kai dazu.
Na'am.
Wallahi ka gan wannan abu yana faruwa, za a iya ana ko buki cikin gida ko ana wani aiki. Mace ta je tana zaune, watakila in kai mata magana ba ki fitowa ki zo ki kama. Wani lokaci yan waje ma suke shigo da wannan magana wo. Sun shigo gida ne, ina matan wani? Ba mu gan matan wani ba, ba mu gan matan wani ba. Ka ga yan gida kuma sai su ce, "Yankuri o, ban yawo, yankuri ba mu yawo." Wato ka ga da an ji yankuri ba mu yawo, ba mu yawo, wato akwai magana.
Akwai magana.
Ka fahimta?
Yeah.
Shi yasa waɗannan abubuwa yana faruwa. Wallahi yana faruwa sosai, ai ƙoƙari dai Allah magance mana.
Amin summa amin.
Allah magance mana.
Malam Ishaq.
Ga Hajiya Zaliya za ta yi magana ma.
To, na ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah, Allah ya taimaka, Allah ya sa albarka.
Amin.
Kaman batun sarakunni da kuka yi gaskiya ne. Abubuwa da yawa haka nan na faruwa. Amma faɗin gaskiya guda ne.
Na'am.
Waɗansu sarakunni suna yin gudu-gudu kan da za su yi.
Haka.
Amma matan nan kuma kamar kan da Sheikh ya ce, ana son wane, ba son wane, ana son wane. Ku yi mini gafara, aka bincike waɗansu matan su ma suna da fault.
Haka.
Amarin nan, waɗansu kuma ba su respect sarakunni su, faɗin gaskiya. Shi ke kawo a so wanga, kar a so wanga.
Na'am.
Amma in dai ba haka nan ba dai, mu duka dai kowa na da nashi.
Na'am.
Sa mu duka abin da da mu yi ne, Allah ya kara ma mu duka hankuri zama da sarakunni.
Amin, amin, amin.
Allah ya kara ma mu duka hankuri. Su ma Allah ya kara musu hankuri zama da mu. Sheikh, ina maka gaisuwa.
Ina ansawa, Hajiya.
Sheikh, mu ma mun gode sosai, Malam Ishaq.
Sheikh, Ubangiji Allah bar mana.
Kin ga magana da nake yi dazu. Kamin komo kan maganan ta nan, bari in address issue gan da su Malam Ishaq da Hajiya Zaliya suka yi maganan ga. Gaskiya, gaskiya, on the other hand, in dai ba mu, da mun gode musu fa da suka kara, mu kara taba wannan wuri kamin mu yi tafiya.
Na'am, na'am. sosai
Kar a zo a ce kaman an yi magana ɓangaren ga kadai ne aka bar ɓangaren ga.
Na'am.
Gaskiya duk macen da kuma da ki shiga gidan aure, uwar mijinki ta zama paper, ta zama doormat a wurinki. To ka gani ni irin wanganga, laifin duka in ya zo ya kai har na gan kaman ke mai rashin kunya ne, mai rashin respect ne, baki kula, baki respect uwan mijinki, baki gan uwan mijinki ki gaida ita, baki gan uwan mijinki ki ce, "Oh, kaza ko kaza," ba ta saki wani abu da ta bukaci wani abu a wurinki.
Haka.
A matsayin 'yarta.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Ta bukace ki, wani na kike, don Allah zo.
Na ji mun samu kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello. Na'am, da wa muke magana?
Magana Duniya Labari.
Masha Allah, Duniya Labari, kwana biyu.
Wallahi ba sauki ba, da shiga ba su bi shi ba, ba easy ba.
Ka ce ɗaliban sun yi yawa.
Wallahi sun yawa, ɗaliban sun yawa.
To Allah ya taimaka, muna jin ka.
Allah ya kiyaye ku.
Amin.
Muna da malam kuma fatan alkhairi.
Amin.
Da yanda ya zo dai ya aje muna maganan nan, kowa dai da nashi laifi ciki.
Haka nan ne.
In ka ce ta mazan ne, sai ka ce ta matan.
Haka.
In ka ce ta sarakunnin kuma, sai ka ce kamar kannin mijin.
Haka.
Shi sa kowa duka malam ya tattaba duka, kowa wanda ya ji, kunni ya ji, gangan jiki ya Ehe, don kowa na da laifi ciki.
tsira. Haka.
Haka nan.
Shi sa malam kuma bai bar magana ba, kowa ya ga da kowa laifin mai shi. Shi sa in ka ji, sai kai ma ka gyara naka kuskure.
Haka.
To Allah sa da mu duka mu gane.
Amin.
Ya taimaki mu duka.
Amin. To duniya labari, mun gode.
Shi nake faɗi nan, kaga in dai kika kasance baki respect, baki gan uwar mijinki da gashi a jikinta, baki gan surukinki da gashi a jikin shi, su ba kowan kowa ba ne saboda kin mallaka, ko saboda kike ciyar da, ko saboda abin da kike kawo yafi abin da mijinki kawo
Na'am, na'am. da sauransu. Wa alaiki salam wa rahma. Da wa muke magana?
Kuna magana da Malama Maryam.
To malama, muna jinki.
Ina malam fatan alheri.
Ina
ansa. Ina miki fata alkhairi.
Allah ya ba da lada, ya kai malam gida lafiya.
Amin.
Malam, mun ji bayanin da kai, malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kuma Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Duka duka maganar da ka faɗi shi kenan. Kuma sannan mu matan mu zamto masu kunya.
Haka.
Haka.
Da girmama iyayen miji.
Haka nan ne.
Dan yanda zaki girmama iyayenki, to ki tabbatar cewa iyayen mijin nan ma su matsayin iyayenki suke.
Haka nan ne.
Sannan kunya yana daga cikin imani. Manzo Allah ma yana cewa al-hayya'u la ya'ti illa bi khair.
Na'am.
Na'am.
Ita kunya duka dukanta ba ta zuwa sai da alkhairi.
Haka nan ne.
Idan kina kunya, kina girmama iyayen mijinki, kina ba su matsayinsu, to shi zai sa su so ki.
Sosai kuwa.
Shi zai sa kuma mijinki ya so ki.
Sosai kuwa.
Amma kika zama fitsararriya, baki da kunya, baki girmama kowa, to shi ke kawo tsana.
Sosai.
Dangin miji su tsane ki, mijin ma da kanshi
ya tsane ki. Haka nan ne.
Haka.
Don shi malam kayi magana duka dukan shi kenan. Allah ya kai ka gida lafiya.
Amin ya Rabbi.
Allah ya ƙara ilimi mai albarka.
Amin summa amin.
Malam, mun gode sosai.
Ba godiya.
Allah ya saka miki da gidan aljanna.
Amin summa amin. Ɗaliba almajira.
Kin gan abin da Malama Ajiya
ga ta faɗi. Malama Maryam ba?
Malama Maryam ko Ajiya Maryam. Magana ta faɗi yayi very important. Shine maganan nan na wasu Ajiya Zaliha Ka gani, inda aka same ki, ki fisararra ce, baki da kunya, baki respect uwan mijinki.
take faɗi nan. Hajiya Zaliha suka kawo. Salamu alaikum. Bari mu ɗauki last call, sai mu dawo cikin gida. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Malama.
Na'am, almajira. Yi hankuri, da wa muke magana? Yi hankuri, rage muna muryan TV ki. Yi hankuri.
Allah ba da lada.
Amin.
Da wa muke magana?
Farida.
Farida, rage muna muryan TV ki.
Farida ne.
Rage muryan TV ki.
Wallahi.
Subhanallah.
Wallahi.
Farida, baki rage muryan TV ya sa ba mu understanding juna, kuma ina jin ke ce caller na ta ƙarshe da zan ɗauka. Za mu dawo cikin gida saboda mu ji amsoshin tambayoyin da aka yi.
Yasa kamin je amsan da muke da shi da mu ansa, ina maganan ga
kan batun Hajiya Zaliha ko?
Hajiya Zaliha da wanda Malama Maryam ta kara
light a kai. To, ina jin wata ta sake shigowa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, mun so ɗaukan last call kuma. Sheikh, mun lose call.
Kar ki zama mara kunya.
Haka.
Kar ki zama fisararra.
Haka.
Dole ne domin mace, abin da ake kiran almar'a, mace fi tabi'ati haliha, a tabi'an mace ya kamace ta zama mai kunya. Taka, kamar yadda muka faɗi from beginning, shine girmama ma uwar mijinki.
Na'am.
Kambama ta kamar kambama uwanki.
Na'am.
Daidai wa daida. Shi daidai kamar yadda muke magana, akwai wasu hakkoki ba dole ba ne a kanta ba. Amma kuma wajibi ne ki respect mijinki, umman mijinki.
Na'am.
Kamar yadda da ki respect ummanki.
Na'am.
Taka bai yiwuwa ki da umman mijinki kuna gida guda, ku tashi ba gaisuwa, ko kina gidan ita ta gaishe ki.
Haka.
Kina gidan ita ta gaishe ki, ya kike, ya kina lafiya, ko domin gidan naki ne, ko domin school fees ma ke ke biyan. Ko menene kike yin, dole ne ki girmama uwan mijinki.
Haka.
Taka aka same ki ba respect, ba kaza, Ana samun wannan yana kan bari ma wani namiji ma ya saki matan.
Haka.
Balle ma in ya kasance namijin ma Allah ya fuwace mai yana da iko. Allah ya fuwace mai yana da iko. Shi kuma ki zo baki respect uwan shi, baki girmama ma uwan shi. Kina yi ki cacan baki da uwan mijinki. Kin zama fisararra. Kin gama. Ba wani namijin da dai yadda ko ba wani namijin da da yi shi a waye gari in zo in ga matana tana cacan baki da uwana. Matana tana cacan baki da uwana. In shiga cikin magana in gan kaman har ma uwana tana da gaskiya. Ko uwata ba ta da gaskiya, bai kamace ki cacan baki da ita ba. Har ya kai ana zagin zagi. Shegiya, ke ma shegiya.
Subhanallah.
Ai ke mara kunya ne, ai ke kika koya mini kunya, rashin kunya. To ka gan irin wangan ga ya kamace shi namijin nan da yana zuwa gida nan ya bata anzari na farko, na biyu, na uku, ya kamace ya sake ta, ba matan da ya kamace ya zama da ita ba.
Na'am, na'am.
Don duk macen da daki zo baki respect uwan mijinki, baki kina har ya kai kina cacan baki da ita.
Na'am.
Har ya kai ma wata ma tana dukan ta mari uwan mijinta.
Ya salam.
Da wani hannu. Don ya faru da yawa. No, ya faru ne.
Wow.
Ki mari uwan mijinki.
Wow. Kankan ta iya ta mari mahaifiyanta ma kenan.
Yes, ma'ana baki da kunya kenan from beginning. To ba irin waɗangan ga ba mu ma kai batun su ba.
Haka.
Ke nan ba ki ranki cikin mata. Ke in aka ce ana neman mata, ke ba ki nan cikin. Watan kuma tana wannan ne saboda ta mallaki wasu ababai. Wani maybe tana yin wannan ne saboda ta mallaki mijin. Ta mallaki gida, ta zama jata, kowa na tsoronta. Mijin bai da baki. Tana ta zage kowa at any time. Baban mijin ta zage shi. Kannin ta kare da kowa. Tana sai kan wani abu. Allah, ki ji tsoron Allah, akwai ranar da Allah zai cire wani jijiya guda a cikin gangan jikinki.
Kin zama ba kowa ba.
Taka irin wanga mata, Allah ba mata ne da da aure su ba. Ba namijin da dai yadda da irin wannan, shi dai zama dayyus. Namijin da ya zama yani bai da kishi.
Na'am.
Mu komo kan wannan magana guda, tambayan da ta tambaya.
Mace ce da ta haihu ba?
Ta haihu, ta je gida.
Ta je gida, ba ta yi 40 ba.
Ba ta yi 40 ba,
mijinta na sha'awanta, yana son ta dawo. Na'am.
Gida. Hakkin shi ne. Ta haihu ko? Da ake yin wannan ababai, yanzu ma kaman an bar yin, sai dai a zo gidan ana wanka.
Ana wankan jego.
Ana wanka. Ana wankan jego. Don akwai wasu ababai, in dai tana da ƙarfi, ta yi ma mijinta.
Haka.
In dai tana da ƙarfi, ta yi ma mijinta wasu ababai. An yayi komai, banda a shiga cikin jini. Taka yanzu bata samu 40 ba, ma'ana
ka san Sheikh, wani ma na 40 fa jinin bai tsaya ba.
To wannan ya wuce 40, ma'ana jinin bai tsaya ba. Taka babu damuwa. Amma a addinance za ta zo gida. Ba wajibi ba ne, ba dole ba ne a cikin addini wo dole shi ta saura gidan nan shi ta kare 40 ba. A ba shi nan cikin. Watan ma ta kai wata 2, wata 3, wata 4 sannan ta komo wurin mijin. Maybe in ka gana haka nan, shi gan kamar mijin maybe yana da wani side chick ta wani gefe, sa bai damu ba ko ta zo ko bata zo ba. Allah kiyaye.
Amin.
Watan ma sai maybe su biyu ko su uku. Yasa bai damu ba, sai dai kar ki damu, saura tukuna.
Da walakin jo akwai wani abu ƙasa kenan.
Yanzu an bar wani abu, yanzu an bar mata da yawa, an bar a haifu a jiya nan. Kamar na bar gan waɗannan ababai. Wani an yi aure a kawo abuya amarya ta zo ta yi kwana, shi dai an yi budin kai kwana 7 sannan abuya amarya ta, an bar yin. Domin an yi waɗannan ababai an waye gari abuya amarya tana bin miji.
Haka.
Taka, ta je gida, ta je goyo, sai dai Allahumma yariya karama ne, bata gane aifuwa ba.
Haka.
Farkon aifuwanta ke ga.
Ai dama abin da yasa ake zuwa wankan jogon kenan.
Saboda a nuna mata wasu ababai, ta gan yanda ake yi, a taimaka mata, kurjin ciki ya mutu da ababai da sauransu. In da sauran gidan miji, maybe shagwaba ya sa ba za ta yi ba.
Haka.
Ba za ta dore tumbinta ba, ba za ta sha kimba ba.
Na'am.
Ka gani? Mun ya waɗannan, ni na dore, ina dorewa, ni da kai nake daurewa. Tamu mu dore wani. Tamu ana daure wani. A can da na ana daure wani.
Sheikh, akwai diyanka da ta haihu ne?
Na.
Akwai diyanka da ta haihu ne?
Mata na da.
Oh, matan kake daure ma. Masha Allah. Kun gani ai Sheikh ma kenan fa yana daure matan shi tumbi.
Wallahi Daga can Saudiya ni ke daurewa.
ku kuna nan ba ku yi? Na'am, na'am.
In kama sannan aka zo aka introduce wasu ababai. Sai a ja ke da kan, ni da kai yake yi. Wankan yaro duka na yayi.
Masha Allah.
Aha. Okay, yanzu yana sha'awan matan shi ko? Shi matan shi ta zo gida.
Na'am, na'am.
An yi kiss. Excuse me to say. An sha baki. Ba damuwa.
Nonon nan ba na yaron nan kadai ba, na su biyu ne.
Har da madaran.
Eh, madaran ba.
Ikon Allah.
Ina samun labari wai akwai lafiya cikin sosai. Haka suka ce, ni ban sani ba dai, amma waɗanda suka sani, waɗanda ke da experience, wai akwai lafiya ciki.
To.
To, Annabi ya ce, Nana Aisha ta ce, in ma muna cikin jini ma.
Na'am.
Annabi yana zuwa muna yayi komai illa dukhul ko illa nikah. Fashe daidai abin da ake kiran shigawan abu cikin abu, manzo Allah bai yin. Na'am. Sai ta kara further explanation. Sai ta ce muna saka raga. Muna saka raga, shi manzon Allah ya zo tsakanin katarorin mu, ma'ana tsakanin cinyan mu.
Na'am.
Ta kan dai tana da ƙarfi. Kagan wanga namijin ga, kagan kaman wani namiji ne bawan Allah mai tsoron Allah Eh, mai tsoron Allah ne sosai.
sosai. Bai da kowa kenan, na'am.
Yayi cikin wasa-wasa ya zama wani waliyin Allah cikin samaruna. Masha Allah. Ka gani, yayi zama waliyin Allah cikin samaruna.
Shi yasa Sheikh, wani shawara za a bata, ta tattara ta koma gidan mijinta kenan ko?
Eh, ta tattara ta koma. In ba ta tattara ma ta koma ba, in dai suna kusa, lokacin da aka karɓi yaron yana dan wani kwana-kwana haka, an goya, kasan mannin suna da ƙoƙarin wannan.
Yasa ta yi ta gudu ko.
Mata sai shi ta dan zo, ta dan, ya so a dan da shi kenan ya kare, sai ta komo.
Jama'a masu kallo.
Amma ba da a shiga cikin jini ba. Haramu ne a shiga cikin jini.
To, da fatan an ansa miki tambayan ki ke da kika yi tambaya daga Tamale. Jama'a, ina jin ga
Sannan kuma shi gudan da kuma ya yi magana daga Bukum.
Na'am.
Ya ce maganan da muka yi nan lalle ya faru a cikin gidansu.
Ya faru kan shi.
Kaga ya tilasta ma matan shi.
Karshe kuma ba a
tashi lafiya. Da ta fita kuma ƙarshe kuma ba a kwashe lafiya ba. Ka gani? To wannan muke nunawa. Kaga kuma wane ne? Kai miji ka tilasta ma matanka ta fita.
Haka.
Kuma matanka ta ba da anzari kamar wance na wuri. Ni da ita ba mu jituwa. Ta ka yi hankuri bari ni, sai ka kiya, an yanzu ta fita.
Aka yi tashin hankali.
Ya zama tashin hankali. To da ka bar ta da ya fi alkhairi.
Na'am, na'am, na'am.
Allah sa mu dace.
Amma baka ga da an daidaita tsakanin su kuma da yana da kyau ba?
Da ya kamaci shi yayi ƙoƙari, me ke kawo rashin jituwa?
Haka.
Kaza ne, to ba damuwa. Na yi ƙoƙarin duba. In dai an ya a take wurin nan nawa a kira su a dan ja gefe, a dan shishirye tsakanin su saboda a yi komai lami lafiya a kare. Amma tilastawa kai sai ka tilasta har ya fita, har ya kai ta fita, ka gan ka kawo mafsadatul kubra.
Na'am, na'am.
Ka kawo baci mai girma, bala'i, fada ya faru, har ya zo kai fada ma yana tattaba waɗanda ma ba su ci ba, ba su sha ba.
Na'am.
To ba daidai ba ne. Mu daina waɗannan ababai.
Insha Allah, mutumin Bawku, to kai ma ka ji ƙarin bayanin da Sheikh ya yi kan maganan ka. Ubangijin Allah ya daidaita tsakanin mu duka da yan uwa da abokai da kowa da kowa insha Allah. Ga dai Sheikh ya ɗauko maganganu sosai. Ga kuma lokaci ya ƙwace yana ta hararawa, mu tattara mu bar mai fage. A madadin duk waɗanda suka taimaka, Mawalu, na san war haka kana zaune kana kallo na daga Koforidua. Kaga ban manta da sunan da ka ya gaya min ba. Mawalu kwata kwata kar ku ɗauka mijina ne fa, sunan shi da wa matan shi ke ce mai Mawalu. Wai bai wasa da wannan shirin na zamantakewa. To muna gaishe ka sosai. Nuruddin Cantonment, yau ba mu ji ka ba, Kanden Jamila, Nurul Ainain da kuma Sa'adatu Cantonment. Muna gaida ku duka, muna muku godiya da fatan next week za mu ji ku cikin gida. A nan zan dasa aya in ce, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taku Rahama Umar Sanda.
Ba ta ma ko burge ni kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta.